Sadiya Haruna za ta sake yin aure a karo na takwas. Fitacciyar mai sai da maganin gargajiya kuma shahararriya a kafar sadarwa ta zamani, wato Sayyada Sadiya Haruna, za ta sake shiga daga ciki, wato za ta sake yin aure a karo na takwas. Sadiya Haruna dai da bakinta ta bayyana wannan magana a cikin shirin Gabon's Talk Show, wanda jaruma Hadiza Gabon take gabatarwa a kan shafin YouTube, wato shirin da take gayyato jarumai, mawaƙa, 'yan siyasa da dai sauran dukkanin fitattun mutane na ƙasar Hausa, inda take tattaunawa da su akan abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum. To a cikin shirin ne dai na satin da ya gabata, Gabon ta gayyato Sadiya Haruna, wanda Sadiya Haruna ta buɗe cikinta ta bayyana wasu abubuwa na rayuwarta, waɗanda wasu ke ganin bai kamata a ce ta bayyana su a duniya ba. Abu na farko da Sadiyan ta faɗa a shirin wanda wasu ke ganin bai kamata a ce ta faɗa ba, shine inda take cewa aure-auren da ake cewa Adam A. Zango ya yi, to wataƙila tana maganin cewa ta fi shi da ɗaya, amma dai ta ce tana kokwanto tsakaninta da Adam A. Zango wane ne ya fi wani yawan aure-aure. To kuma dai kamar yadda aka sani, Adam A. Zango ya yi aure-aure a rayuwarsa ɗaya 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 har sau shida. Don haka idan Sadiya Haruna ta fi Adam A. Zango yawan aure-aure da ɗaya, hakan yana nufin ta yi aure guda bakwai kenan a rayuwarta. Wato dai a taƙaice, Sadiya Haruna ta yi aure na farko ya mutu, ta kuma yin na biyu shi ma ya mutu, ta zo ta yi aure na uku shi ma aka yi uwar watsi, ta tsallaka ta yi aure na huɗu shi ma dai aka yi walle-walle, ta tafi ta yi aure na biyar shi ma dai bai yi daɗi ba, ta wuce ta yi aure na shida shi ma dai ya tarwatse, daga nan kuma ta yi aure na bakwai, a halin yanzu kuma ba ta da aure, kenan shi ma auren na bakwai ya bi ruwa ko kuma a ce ya bi iska, sannan kuma a iya cewa ya bi shanun sarki. To wannan magana dai da Sadiya Haruna ta faɗa a shirin Hadiza Gabon, al'umma da dama sun yi ƙorafin cewa bai kamata a ce ta fito da wannan sirrin nata ba, saboda wannan wani abu ne wanda ba wanda ya sani in ba 'yan uwanta da makusantanta ba. Amma yanzu kuma da bakinta ta bayyana wa duniya, kowa da kowa yanzu ya riga ya sani. Sai kuma abu na biyu da Sadiyan ta faɗa a shirin wanda shi ma ya haddasa gagarumar hayaniya, shine abin da ta faɗa akan mijinta da suka rabu kwanakin baya, wato Abubakar Ibrahim G-Fresh, wanda take cewa abin da ya raba su shine saboda gabansa baya tashi, ma'ana dai ba shi da cikakkiyar lafiya wajen saduwa da iyali. Don haka ita kuma bayan da za a yi ta zauna da namiji irin haka. Wannan ne ya janyo aka yi walle-walle, kowa ya kama gabansa a tsakaninsu. To wannan dai magana da Sadiya ta faɗa cewa gaban G-Fresh baya tashi shi yasa ta rabu da shi, ita ce maganar da ta haddasa gagarumar hatsaniya, har ma wasu masana shari'a suke ba wa G-Fresh shawara kan cewa kai ya saki ya yadda akan wannan cin mutuncin da Sadiyan ta yi masa, ya maka ta a kotu ya nemi haƙƙinsa, domin kuwa ta ci zarafinsa, ta ci masa mutunci, ta kuma ɓata masa suna a idon duniya.
Ke kuma Sadiya Haruna, kin je gaban showroom, kin je kin saki baki ratatatata, kina cewa ai mijinki ba shi da lafiya, mijinki kaza kaza ɗin shi baya aiki. Don Allah don Annabi, yanzu wannan magana ce ta mutumin da yake da kunya. Saboda Allah fa, ai namiji in kika aure shi ko ka rabu ko da ba ku haihu ba, ya kamata a duba zaman tare. Ai ba kiyayya ta sa kika ce kina son shi ba har kika yadda kika aure shi. Soyayya ce. Ashe soyayya tana zama kiyayya. Mutum ya tafi gidan rediyo, gidan talabijin, ya je ya zauna ya ce wai kaza ɗin mijin shi baya aiki, shine the highest cin mutunci a duniya da zaka mu mutum ya san cewa ka wulaƙanta shi.
Gaskiya Sadiya Haruna, ke ba macen da namiji ya kamata ya zauna da ke ba ne. In dai ke da namiji kun yi aure, ki zo kina tona asirinsa, bedroom side gaban shi bai aiki, G Fresh gaban shi bai aiki, sai ki samu mai Sadiya Haruna.
To ta wata fuskar ma Sadiya Haruna ta daɓa wa kanta wuƙa da kanta akan wannan magana da ta faɗa cewa gaban tsohon mijinta G-Fresh baya tashi shi yasa ma suka rabu. Abinda watakila ta manta shine ita ma fa kanta tana sayar da maganin gargajiya, musamman ma kuma ɓangaren da tafi yawan tallatawa da bakinta shine abin da ya shafi maganin ƙarfin maza. Shine wanda kullum take cewa tana da shi, kuma idan mutum yana da wannan matsala idan har ya same ta matsalar shi ta ƙare. To akan wannan ne dai wasu ke tunanin cewa ko dai dama tun asali Sadiya Harunan yaudarar mutane take yi cewa tana da maganin ƙarfin maza, to idan da tana da shi me yasa bata ba wa tsohon mijin nata ba, wato G-Fresh?
In dai maganar da Sadiya Haruna ta faɗa akan G-Fresh gaskiya ne, to ya tabbata maganin man fawa da kike siyarwa baya aiki. Domin ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mijinki kin kasa ki mai maganin matsalar da ke kike magance ta. Maganin matsalar maganin da kike siyarwa ba yacce za a ce kin kasa magance mai, ko kuma ya sha dai maganin baya aiki. Wannan shine. Kai kuma G-Fresh, in dai ya tabbata hakan ne, to mun gaya ma taliya ba ta zaɓe, kuma dankalin turawa is very expensive. Ka gane ai, ka buɗe idonka.
Wato gaskiya Sadiya Haruna ta rena mutane wayo. Wai zamalulun Malam Garba baya aiki. To dan Allah na Annabi, ita ina amfanin man fawan da take siyarwa? Kun ga kenan ta nuna mutane damfarar mutane take yi kenan. Man fawan da take siyarwa duk na ƙarya ne kenan. To duk duniya ma ni ban taɓa ganin maƙaryaciya ba ma irin matan nan. Baya aiki. Kuma kin ce ai tunda kuka haɗu da shi ba zai ƙara da can da me yake zinar. Kin ce ba zai ƙara zina ba, ya miki alƙawari waye waye. Gaba ɗaya ta rena mutane. An fara da G-Fresh ne, sai ta ga still babu abin da za ta yi ta trending. Shine kawai ta ƙirƙiro wannan zaman ita da waccan tsohuwar kwanan ita ma.
To sai dai akan wannan gaba, G-Fresh ya yi wani tereren bankaɗa inda ya tona wa kansa asiri, ita ma ya tona mata asiri. G-Fresh da bakinsa ya tabbatar da cewa tun kafin ya auri Sadiya Haruna, ta sani sarai, ma'ana tana da cikakkiyar masaniya cewa gabansa yana tashi, don da a ce gaban nasa ma baya tashi, ba za ma ta yadda ta aure shi ba. Wato dai wannan ya nuna cewa tun kafin ma G-Fresh ya auri Sadiya Haruna, tuntuni sun fara gabatar da al'amuran auren, wa iyazu billah. Bari dai ku ji wannan magana kai tsaye daga bakin G-Fresh, wanda a cikin bidiyon G-Fresh ya lankaya wa Sadiya Haruna sabon suna, yake kiranta Delu mai shan roci, wanda shi kuma roci ɗin wata muguwar ƙwaya ce da 'yan shaye-shaye suke sha.
Deli mai shan roci, gaskiya kin yi bura uba. Kin yi bura uba, Deli mai shan roci. Wai magana ake ta tuku. Tabɗi jam. Ƙarya biyar gaskiya ɗaya. Ƙarya biyar gaskiya ɗaya. Deli mai shan roci. Na san ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba. Ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba, saboda in kika faɗi gaskiya, in fact ba ma kya son ni a balance ɗin program ɗin da ni, saboda ke kin san ƙarya kike yi. Maganan da na jiya magana ce ta wasa da nake cewa waye me zalmalulu menene, magana ake ta ƙarya. Wannan matan kin iya shirya ƙarya. Delu. Deli mai shan roci. Ni na saba da wasa na, sai dai ku yaƙuri. Amma mu haɗa a Kaduna, ba na son in cika muku bayani ko in muku wani. Deli mai shan roci ta ce wai ni yaron ta ne da. Wai ni yaron ta ne da. A daga sanda Allah ya bani ɗaukaka, ina ni I'm a well-known artist da duk duniyan Arewa an san ni, because Arewa 24 ma da kanta ta ce duk duniya babu wani wanda aka saka waƙar shi time after time aka ba shi airplane like G-Fresh Alamin Kano State Material, which was Kano to California irina. So alhamdulillah, ni I'm a hustler, kuma ni nake buga waƙata da kaina, kuma na siya da CD na da kaina, kuma today I'm a successful artist and I've achieved a lot. Kuma ni in maganan kuɗin halak ne da mai shan roci, ke kin san na fi ki samun kuɗi, da kuɗin halak nake ciyar da ki. Kuma tun kafin a yi auren Deli mai shan roci, ai muna tare. Masu cewa Zarmalulu baya tashi, wai tun kafin a yi auren wai muna ina ne? Muna tare. Muna tare. Ai inda Zarmalulu baya aiki, ai Deli mai shan roci, ai da bata yadda an yi auren ba ma ai. Tun wuri ma ai, ko ba ku sani ba ne?
To yanzu dai a taƙaice Sadiya Haruna za ta sake yin wani sabon auren, wanda take cewa tana tunanin ta fi Adam A. Zango aure-aure da aure ɗaya. To tunda shi Adam A. Zango aure shida ya yi a rayuwarsa, kenan ita aure bakwai ta yi, yanzu kuma za ta ɗaura sabo na takwas. A wani ɓangaren kuma tana kokwanton kamar Adam A. Zango ne ya fi ta yawan aure-aure da guda ɗaya. To idan haka ne, tunda shi Adam A. Zango ya aure ne guda shida, to ita kenan ta yi guda biyar, yanzu kuma za ta ɗaura aure na shida. Bari dai ku ji magana auren da za ta ƙare kai tsaye daga bakinta.
So Ibrahim, thank you, thank you for coming. I really appreciate. Allah ya saka da alkhairi. Na gode da wannan ziyara.
Amin ya Allah. Amin ya Allah ya sanya alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sai mun zo ɗaurin aure, ni ma Allah ya kawo ni 'yan baya, ni ma an kusa engaging ɗina da madam.
Allah, a nan Kano za a yi?
A Kaduna ne ko Abuja?
A ko a ina ne, in dai a Najeriya ne, idan muna cikin masu rai da lafiya zan zo. And I can't wait to see you and Abdul ko?
Allah ya nuna mana. Insha Allah.
In Maiduguri.
Insha Allah.
Thank you and I really do appreciate.
Thank you so much, sir.
Lokacin insha Allah ne zan haɗa ka da Manpower.
Ga kuma wani hoto da kuke gani wanda shafin Premier Radio Kano suka wallafa, wanda a cikin wallafar aka rubuta cewa Sadiya Haruna ta ce a farkon watan Julai za ta yi sabon aure. Sai dai amma har yanzu Sadiyan ba ta bayyana ranar ɗaurin auren ba.